Da farko dai ta kira ni take ce min bata fara naƙuda ba, amma gashi ta fara zubar da ruwa. Amma me sunan faya ta fashe, amma ta tafi asibiti. Na ce yau haka ya kamata. So tana zuwa asibiti suka duba suka ce ai ruwan bebin da yake ciki ma ya ƙare. Kuma yaron nan ya yi girma da yawa, amma da haka bari a yi ƙoƙari a juya mata shi. Kuma an taɓa mata aikin appendix fa a cikinta. Ko yaya matsala take kamata yayi a ce an mata CS, balle har ruwa ya ƙare. A yanda dai nake jin suna faɗa likitocin, in dai mahaifa ruwan fayan nan da Bahaushe ke cewa faya, ruwan da ɗa yake ciki ya riga ya tsiyaye, ba a buƙatar yaro ya yi awa 2 a cikin ciki. Ina ga minti 30 ma bai kamata ya yi ba, tunda da shi yake numfashi zai iya mutuwa. So amma a nan asibitin Murtalan sai aka ce mata bara ya ƙoƙari a juya. Aka yi ta sa ƙarfuna da hannu da waye wai za a juya ɗan, ɗan ya haura 4 kg ba, wai za a juya shi. Garin yin wannan ɗan da ransa kafin safiya ya mutu. Sannan aka fasa mata mahaifa. To da safiya ta yi suka ce mana ɗa ya mutu, za a mata tiyata a kawo jini. An gwada jininta yana da yawa, don haka mu kawo leda ɗaya ma ya isa. Muka nemo leda ɗaya aka kawo. Ana shiru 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 har azahar ba a shiga da ita aiki ba. Kafin ma azahar ɗin sanda aka kawo muka sanar da su, na ce gashi an kawo jini. Ita ya gaya da bakinta akwai wani Dr. Awal da take ta yabo. Tana cewa ai yana ta yaban, yana ta mata sannu, ya ce tana jin jiki sannu sannu, shi yake ƙoƙarin juya ɗan bai juyu ba har ya mutu. Don haka zai mata aiki da gaggawa. Aka kawo jini, na sanar da shi, na ce ta ce a gaya maka an kawo jini. Wa ya ce muku zan mata aiki yanzu na yau mutum uku? Gaskiya ba zan iya ba. Zuwa dare ina ta bin shi nan ma ya ƙi ya mata aiki. To har ta ƙara kwana a haka ɗa ya mutu, mahaifa na fashe. Daga nan sai suka zo suka ga cikinta yana ta girma. To ashe sun fahimci wai jini ne, wannan jijiyoyin da ke jikin mahaifarta da ta fashe su suke ta tsartar da jini har cikin ya taru, cikin ya ƙato saboda jinin da yake cikin cikinta. Ana wannan a haka suka ɗauko wani safa ne ko wando zan ce anti-shock suka sa mata saboda kar ta yi jijjiga. Bayan wannan, kaga lokacin da ta zo asibiti ranar Juma'a ne, ta kwana Asabar ɗa ya mutu. Ta wuni, ta ƙarasa wunin nan da ɗa matacce a ciki. Ta kwana Lahadi ta wuni. Wa'yanda suke on call suna da call a ranar ba su mata aiki ba. Na ranar Juma'a ba su mata aiki ba. Na ran Asabar ba su mata aiki ba. Na ran Lahadi ma sai su ne, shi ma sai la'asar suka shiga call. Sannan shi ma albarkacin mace ce a call ɗin, ita ce wadda za ta yi likitar tiyata ɗin, ta ɗan ta tausaya mata, ta ce a kawo jini. So tun jinin farko da ya ce a kawo shi Dr. Awal tun ranar Asabar, mun kawo sai ya ce a mai da shi ma, shi ba yanzu zai mata aiki ba. Muka mai da jini gidan jini, suka ce mana ba su da firij, ba wuta, ba waye, su dai kawai a mayar da shi, waye ce mu karɓa. Muka mayar, muka dawo da shi. Sannan wata ma'aikaciyar su ta ce da Allah bari ta taimaka mana ta je ta yi magana. Sannan ta yi magana da su suka karɓi wannan jinin. To lokacin da aka ce za a mata aiki a farko ranar da ta yi kwana na ɗaya, leda ɗaya aka ce mu kawo. Amma wannan cikin nata da ya taru da jini dandanan sai ya zama jinin jikinta ya ƙone da yawa. Sai aka ce mata tanaji wajen leda shida in an haɗa da wancan bakwai kenan. To a haka aka yi ta kawowa mai biyu mai uku har aka tanadi har leda shida. Ba su shiga da ita aiki ba har sai da call ɗin wannan Dr. Ba Nabila ba, ita daktan macen da ta yi mata aiki ta zo. So da ta zo za ta shiga da ita, sannan ta ce a kawo ta da magariba ne, kafin magariba ƙarfe 5:30. So aka ɗauko ta aka taho za a shiga da ita, kafin ma a shiga da ita an sa mata jini leda biyu ma ya ƙare, an sa na uku. To har ta shiga da ita sai ta fito take ce mana amma gaskiya ina mijinta? Na ce ni dai me yake faruwa, kawai ta gaya min menene. A'a ai ke kina da ciki kaza kaza, mamanmu tana ta salati tana ta mutu ne ana ta ce a'a. Na ce ku bata ta faɗa menene, bai wuce ƙa'ida ba, duk abin da za a yi da sa hannu da komai mun riga mun yi. Ai wata magana ce daban. Na ce ki faɗa za mu iya jurewa. Sai ta ce ai aikin ba lallai in an yi mata rayu ba saboda ta fita daga hayyacinta, abubuwan sun yi yawa.
So matsalolin nata sun yawa, ga jini ya taru a ciki, ga mahaifa ta da gargaje, kaza kaza. Na ce Allah ya ba da sa'a a yi aike, kin yi ƙoƙari ma. Sauran waɗanda suke da call a baya laifinsu ne, su suka lalata al'amarin. To a lokacin da aka shiga da ita tun 5:30 nan, kafin a fito da ita an yi makarar da waɗanda suke jiranta a layi, ɗaya daga cikinsu 'yan biyu ta haifa tun ƙarfe 11 safe, mabiya bata faɗo ba, ba a mata CS ba har wannan ƙarfe 9 tana jiran a fito da sha'awa, take ita ma ta rasu ta bar 'yan biyan. Hankalina ya tashi ganin mutuwar baiwar Allah nan, saboda na ɗauka in dai da an san sha'awa za ta ci wannan uban lokacin, ai da an fara yau waccan. Tunda ita dama sha'awa ta gama galabaita. To haka Allah ya ƙaddarta, ban ji daɗi ba, na ci kuka a mutuwar matan nan. So aka har 10:30 aka fito da sha'awa. Tunda aka fito da ita su kansu sun tsargu ba lallai ta rayu ba. A madadin a kai ta ɗakin ta ɓaci, a nan ya kamata a kai ta. Sai aka ce mana an ba ta aron ɗaki wai zuwa kwana 4, in ta kwana 4 za a maida ita ɗakin ta. Don haka yanzu nurses ɗin da za mu rinƙa magana na wancan ɗakin ne za su zo su ganta kaza kaza. Wannan ma da ta zo yanzu daga wancan ɗakin ta zo. Muka ce ba matsala, Allah ya kai mu. Sanda aka fito da ita daga aikin nan, hankali na a kwance, ganin numfashinta yana fita normal, nake cewa kai sha'awa, alhamdulillah, aiki yayi kyau. Ta iya yiwuwa ma ni kika yi wa jinyar, ni in na zo tawa haihuwar ni ce mai wucewa. Muna kanta dai ana ta fifita, ana riƙe mata hannu kar ta farka ta janye ɗaya hannunta jini, ɗaya da ƙarin ruwa, ɗaya da ƙarin jini. Har ƙarfe 1 muna tare da ita. Sai wajen 1 za su rufe ɗakin, na ce bari in sauka, na sauka na je na kwana a mota. So washe gari da safe ma na ji yaya jikinta yake, aka ce min normal, ba matsala ma, ta farfaɗo sosai, saboda daddaren ma da zan sauka har tana ƙwace hannun autanmu, ta riƙe mata hannu take ƙwacewa, take cewa dala saka min hannu, ai ina sane ba zan cire ba. To bayan nan sai kuma aka da safen ma aka ce mun tana nan normal, har an ce a bata shayi. Sai na hana su, na cewa mu kar a bata. Su ba nurses ɗin ba su san fa halin da take ciki ba, kamar yanda ba kamar yanda daktan nan da ta yi mata aiki ta sani ba. A bari ta zo. Tana zuwa ta ce ai a bata. Ana bata har ta ce a ƙara Milo a shayin, a ƙara min Milo, aka ƙara mata ta ɗan sha, ba laifi dai da cokali haka. To duk ina ƙasan benen gurin step tare da security, ana ta min tsiya in tafi gida, nake cewa ba zan iya ba, in na je ba zan jure ba, har na yi kwana 2 daga bari in zo in ga jikinta. Ni ma na yi nauyi, ina son hawa bene, ake cewa ko ɗora ki za a yi. Haka dai na sa takalmi a hannaye na, na yi hikima na hau saman da rarrafe don in je in ganta. Wajen ƙarfe 2:30 ma ta wuce lokacin. Ina shiga na tarar babu tana ta watsa mata ruwa a fuska haka, tana ɗan yayyarfa mata. Sai na ce me yake faruwa? Sai ta ce min a'a ba komai, ita ta ce a sa mata. Na ce kai kun faɗan min daga wannan ta suma take. Kawai ana wannan faɗar kawai sai na ga idonta ya fara ƙaƙƙafewa, tana suma. A raina sai na ji kamar ko dan ta ji na faɗa ne ko tsokana ta take yi. Kawai sai kuma na ga sai wani koren amai. Sai na gudu na je na kira nurses ɗin gurin. Sai suka taho dandanan, ita ma Dakta ashe tana kusa, sai ga ta ta zo. To nan fa aka zagaye ta da ɗalibai da nurses ɗin da ita likitar, ga mu amma fa babu kayan aiki, babu oxygen, babu wani abu dai da za a iya mata. Har ta numfashinta yana ɗauke yana dawowa har ya tafi gaba ɗaya. Wai sannan ake cewa wai a je a samo abin gwajin ƙirji, abin da ko a kemis gashi nan available mara tsada, wai duk saman nan babu shi, wai sai an tafi ƙasa a wani ɗaki an aro. Aka tafi aka aro, sannan aka tabbatar mana da cewa ta mutu. Asibitin Murtala General Hospital duk Kano, amma babu kayan aiki haka. Gaskiya ba mu ji daɗi ba, matsalolin sun yi yawa, ga rashin kayan aiki, ga hantara, ga rashin yin abin da ya kamata, ga ɓata lokaci, ga lalata aiki. Gashi ana sane abin da za a maka na minti 15 CS ɗin nan, amma a janyo ya ɓaci har ya kai awa 5, har ya kai awa 5. An yi call call uku tana zaune ba wanda ya mata sai na ƙarshe. Call ɗin ranar Friday da ta shiga, Saturday, Sunday, duka an yi call. Aka ƙi mata aiki, har ɗan cikinta aka zo ya mutu, sannan aka cire shi, sannan ita ma ta mutu. Layin nan da ake bi awa 5 za a yi kan ta fito wata ta mutu. Ta mutu ta bar 'yan biyu. Ita ma gashi an mata, washe gari ta mutu. Saboda sakaci da rashin kayan aiki da rashin kulawa da rashin ilimin addini.
Da rashin sanin darajar ran ɗan adam. Mutuncinsa ma ba a san darajar shi ba. Ransa ma ba a san mutuncinsa ba balle darajarsa ba balle ƙimarsa. Wa likitan da ta yi mata aiki ta yi ƙoƙari, Dr. Latifat ta yi ƙoƙari kuma ta jinjina yanayin da ta tadda ita. Sanda ta fito take cewa mu yi haƙuri, gaskiya aikin nata ba lallai a yi nasara ba, za ta iya mutuwa. Muka ce, na ce mata ba damuwa, ke kin yi ƙoƙari. Call ɗinki yana zuwa kika yi ƙoƙarin son ki shiga da ita. Yanzu kuma gashi za ki shiga da ita, ai ba matsala. Wayanda suka yi call kwanaki 2 da ya wuce su suka cuce mu suka lalata aikin. Kuma ta shiga da ita. Saboda haka ita ba ta da laifi. Ba ma Bahaushiya ba ce, amma sauran Hausan su muka yi ta bi Dr. Auwal. Dr. Auwal ɗin da take ta nanata mu. Shi nake bi ina tace a kira ka kaza kaza. Hantara, kyara da rashin tsayawa a kula da mutum. Kawai abin da suka yi ta nuna kenan. Saboda zalunci, saboda ba san darajar ran ɗan adam ba. Abin da suka yi bai dace ba kwata-kwata wallahi. Bai dace ba, bai kamata a kira musulmi da shi yayi wannan abin da yayi ba. Jihar ku ɗaya, addinin ku ɗaya, komai naku ɗaya ma. To a rasa me dalilin da yasa za ku yi wa 'yar uwarku haka? Me dalili? Kullum abun nan yinsa ake yi. Kullum yi ake sai dai a ba da labari. Kullum sai dai 'yan jaridu su fara magana gwamnati ta dakatar da su. Babu ranar da za a kawo ƙarshen wannan al'amarin. Ya yi yawa. Abun nan ya ɓaci. Yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. PRO ɗinsu na Hospital Management Board tun kwana na ɗaya shi muka fara yi waya, shi ne muke da alaƙa da shi. Muka kira shi a waya akan tunda harkar da sanayya don Allah ya taimaka. Sai ta yi mana ya yi waya da MD ya ce mai a taimaka kaza kaza, amma tunda mun ce ɗan yanzu ya mutu to mu kwantar da hankalinmu, za a mata CS a duk sanda ya kamata. Dama ƙoƙari ake a ceto ran bebin, amma yanzu tunda ɗa ya riga ya mutu ba wani abu ne na gaggawa ba. Ni kuma na san wallahi abu ne na gaggawa. Ko baka yi aikin likita ba aka ce maka gawa a cikin mace mai rai, to ai kai ka san tana cikin tashin hankali. Komai zai iya faruwa. Yaron nan idan ya sansankare a cikinka nan ma wata matsalar ne. In ya je ya fasa ma wani abu a ciki nan ma matsala ce. Sannan lebo take ta yi, a haka ta kwana ta wuni, a haka ta yi kwana 2 bayan ɗa ya mutu. So kaga da cutarwa a ciki kuma a ce wai a yi a hankali. Haka na koma ina bin suna cewa to don Allah babu allurar da za ku yi mata da za ta daina jin lebon? Aka ce babu, sai dai a mata wai paracetamol. Sai a mata paracetamol. Haka tana wannan halin? Wallahi tallahi haka ta yi wannan kwanakin. Kwana uku, kwana uku, kwana uku, kwana uku tana lebo. Kwana na ɗaya akwai ɗa mai rai a cikinka, na biyu kuma babu ɗa a cikinka mai rai. Da gawa kake lebo. Kuma wai ga ka a gaban likitoci, wannan wani irin zalunci ne? Wannan wani irin zalunci ne? Ta sha wuya kan ta mutu. Kuma kashe ta aka yi wallahi. Sai ka buɗi baki in ka ce an kashe ta a asibiti sai a ce maka wai ƙaddara ce, ajali ne. Me yasa? Me yasa idan mutum ya ɗauki wuƙa ya lima mutum ba a cewa ƙaddara ce ko ajali? Me yasa ake ƙoƙari a hukunta shi? Saboda shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne? Ma'aikacin gwamnati shi yake da ƴanci, shi yake da ƴancin ya kashe ɗan adam ya ci bagas. Idan har wanda baka ba amanar ranka ba ya kashe ka, aka ɗauki mataki, ina ga wanda ka ɗauki amanar ranka ka ba shi kuma ya zo ya kashe ka, wanda ka gama yadda da shi ya kashe ka. Ƙarshen zalunci fa kenan. Amma ba a ɗauki ran ɗan adam a bakin komai ba. Na ji ita kaɗai nake da ita, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ni ma ina da ciki wata 8, 'yan biyu ne a cikina har yanzu ɗin nan da nake magana. Na yi kwana wajen 4 ko 5 ina jigila ina asibitin malam. Su suke sassauto da ni, in na shiga ina samun relief. Da sannan da za su min da ɗan magungunan da za su min. A can nake wuni, ba na iya zaman karɓan makoki. Amma na ji jiki sosai, na yi rashin lafiya har jijjiga na yi. A kashe rai a kan titi, a kama mutum, amma ma'aikacin lafiya shi kuma ya kashe ya sha. Ba wanda yake hukunta shi.
Ba wanda yake hukunta shi ya kamata ya fi kowa sanin darajar rai. A wulaƙanta ka, ƙarshe ai sanadin kisan ka. Kuma wai a ce wai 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 kai imani, wai wai ajali ne. Wallahi ba ajali ba ne. Kashe ka akai. Ba kashe ka akai. Addini ya yarda da kisan kai, cewa akwai kisan kai. Ba rashin imani ba ne. In kai magana sai a ga kamar baka da imani, kamar baka yarda da ƙaddara ba. Wannan rashin fahimta ne da gidadanci, da gidadanci da rashin fahimta. Duk abin da zai iya janyo a kashe ka, aka kashe ka sanadiyar shi, wallahi kashe ka akai. Ganganci, wallahi kashe ka akai. Wallahi tallahi shi dai wannan Dr. Awal ɗin da shi da makarrabansa da duk wanda suke da call a ranakun nan guda biyu na kai tun daga Juma'a har Asabar har Lahadi, wallahi tallahi suna da haƙƙin addini, sai sun yi azumi 60 kuma sai sun ba da diyya. Wallahi da gwamnatin da take ɗaure musu gindi, kowanne za mu yi shari'a da shi a duniya, kuma in Allah ya yarda in ba mu yi nasara ba za mu yi a lahira. Wallahi wallahi ba za mu yafe ba. An tafi an bar 'ya'yanta a galabaice, wanda ita ce gatansu. Wannan zalunci ne. Dan Allah dan Annabi, duk wanda yake da hanyar da zai ƙi barin maganan nan ta mutu, kamar yadda ake idan personal mutum ya yi ba daidai ba ake tsayawa a ɗaga maganar. So muna fata dan Allah ya saka baki, duk wanda ya san zai iya ɗaukaka maganar nan ta yi ƙarfi, musamman a yanzu lokaci da za su fi jin ciwon abin, in ma ba da haƙuri ne za su fi yi. So dan Allah dan Annabi a sa baki. Shi da muka kira ya ce mana ya kira MD, ya ce mu haƙuri, haka muka ƙara sake kiran shi. Nan ma ya ce zai wa MD magana, bai taso ya zo gurin ba. Daga shi har MD sun san komai. Shi da yake PRO na gaba ɗaya kana na Hospital Management Board, da shi wanda yake MD ne na asibitin gaba ɗaya, ba wanda ya zo kanmu har aka yi mutuwar. Har ɗan dama PRO shi ya zo gaisuwa, amma sauran har yanzu babu wata magana a ƙarƙashin ƙasa, mu aka bari a wale. To da izinin Ubangiji, in Allah da daga wannan karan, in Allah da 'yan baya sai sun samu sassauci. Muna buƙatar duk wanda yake da dama ta yaɗa abubuwa ya yi iyayensa. Aiki ne na lada, magana ake ta rai, ba wai ta neman haƙƙi ba. Magana ta rai ake yi, ba ta cin zarafi kaɗai ba. Magana ta rayuka ba rai ba. A rana asibitin Murtala ka zauna, kana zaune baka ga an fita da kwali ba, ka ga guda 10. Duk kwalin da kaga an fita da shi yara ne jarirai matattu. Ba a damu ba ma, ba ma na jin suna shigarwa a fayil ɗin jariri ya mutu. Har ma an saba, bari mu ji wance an ce ta haihu, kwali za a ce a kawo ko zani. An maida ran ɗan adam ba a bakin komai ba. A yau idan aka ce mace tana da ciki a ƙasan nan, ta yi ƙoƙarin zubar da shi ko ta zubar da shi ko cikin wata ɗaya ne, za ka ji wakilin kwamishinan 'yan sanda ya tsaya yana haƙiƙi cewa an kawo ta kotu sai ta yi bursin na shekaru da yawa. Sai ta yi bursin na shekaru da yawa. Ɗanta ne fa, mahaifarta ce, amma ana ganin ta yi laifi saboda an san darajar rai. Shi darajar rai kaɗai a gurin uwa ake iya nuna shi? Shi ma'aikacin gwamnati ya fi ƙarfin hukuma kenan? Ya fi ƙarfin hukuma. Wannan wani irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce a ce wanda yake ɓangaren da kake dokar ta sauka daga kanka? In aikin kaki kake to ba kai ba dokokin da ya shafi kaki. In aikin asibiti kake ba kai ba dokokin da ya shafi asibiti. Wanda a kan kai ya kamata a fara nuna hukunci. A kan kai kamata a fara nuna hukunci. A kan kai kamata a fara nuna hukunci. Wannan rayuwa ba za ta tafi a haka ba. Don Allah jama'a mu dage. Mu dage mu nemi 'yancin kanmu. Kawai an ɗauka duk wanda zai zo asibitin Murtala kawai mutum ne mara ƙima, mara daraja, ɗan ƙauye, talaka. Shi kuma talaka, ɗan ƙauye da talaka to mutane ne marasa daraja da ƙima, don haka 'yancin ransu su rayu ma ba abu ne mai muhimmanci ba. Sai an ga dama ma a ba su su rayu. Sai an ga dama. Wallahi wallahi muna zaune a gurin nan, mata sun kai huɗu a rana ɗaya da daddare suka haihu da kansu. Wata ƙanwar babata ce za ta karɓi haihuwar, wata yar babata, har sai ɗa ya fito. Da ke abu ne na ba'a da ilimin haka zaka ji a gurin nan ana ta confusing. Wa'annan suna kar ki janyo mata ɗa, ba a taɓawa. Wannan tana a'a taɓa shi da zani, wannan tana a'a fa ba a taɓa, ta ƙara nishi ɗan ya fito. Ga su a ciki wai bacci suke yi fa a cikin gurin ba, guri ɗaya fa ake. Wai kar a ƙwanƙwasa musu ƙofa, an ƙwanƙwasa sun ce kar a ƙara musu magana. Wallahi a dare ɗaya mata huɗu a gabana suka haihu. Sai da aka zo kan cibiya ne aka ci gaba da bugawa, sannan fa suka turo 'yar goge-gogen gurin kilina, ita ta zo ta yanke cibiya.
Mahaifa bata faɗo ba har asuba, sai sun gama abin da suke sa za su zo kai. To midwifery ɗin gurin fa kenan. Likitocin kuma ga su can kalar su kenan, kana bin su za su yi aiki. Awa 24 ta wuce, wata awa 24 ta zo, duk ba a yi aiki ba, aikin minti 20. Har sai da ya taɓe ya kai awa 5:30. Awa 5 ɗin da ya silan mutuwar wasu waɗanda suke kan layi suna mutuwa ba a fito da ɗayar ba. Wannan wani irin zalunci ne? Kuma ka ce ka ci halak, ka ce ka ci kuɗinka na halak.